الحمد لله الذي أنار عباده المتقين بنور كتابه المبين، وجعل القرآن شفاء لما في الصدور وهدى ورحمة للمؤمنين، وأرسل رسوله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله ولو كره المشركون. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، إله الأولين والآخرين، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله وخيرته من خلقه أجمعين، صلى الله عليه وعلى آله وصحبه والتابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. وسبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. أما بعد، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Barkanmu da sake saduwa a wannan masallaci mai tarin albarka, masallacin Nurul Huda da yake wannan gari mai albarka na Arlit, a wannan rana ta Laraba wacce ta yi daidai da rana 26 ga watan Ramadan, hijira 1446, wanda ya daidai da ranar 26 ga watan uku 2025 miladiya, don ci gaba da majalisinmu na tafsirin Alkur'ani mai girma wanda muke gabatarwa a cikin wannan wata mai albarka, wanda muna karatu a cikin Suratul Tauba tare da tafsirin Raddul Azhan ila Ma'anil Qur'an, wallafar Sheikh Abubakar Mahmud Gumi alaihi rahmatullah, wanda wannan ne majalisi na 26 a cikin wannan wata, shine zama na bakwai a cikin wannan sura. Kafin mu tashi aya ta 7 da za mu tashi daga kanta, wannan ina jin shine zama na shida. Za mu tashi aya ta 7. Kafin mu tashi akwai tambayoyi. Mai tambaya na farko yana tambaya akan amfani da na'ura wadda ake sanyawa a cikin waya, wadda take tantance lokacin faduwar rana da kuma lokacin bullowa alfijir. Ya ce shi yana da irin wannan na'urar a wayarsa wadda tana nuna masa lokacin bullowar alfijir, kuma idan ya duba yakan ga lokacin da ta nuna din alfijir din yakan bullo a wannan lokacin. Haka in ta nuna lokacin faduwar rana, in ya duba zai ga rana ta faɗi. Amma ya ga ladanai ba sa kiran sallah bayan wannan na'urar ta nuna bullowar alfijir, ba sa kiran sallah na assalatu sai wajen ƙari da minti 10 ko minti 15. Sai an samu ƙarin wajen minti 10 ko minti 15 sannan ka ji ana assalatu. Shi ne ke tambaya a irin wannan halin da wannan na'uran zai yi aiki ya daina sahur, ko kuma da kiran sallar ladanai zai yi aiki ya daina sahur. To wannan tambayar tashi tana da muhimmanci ƙwarai. Ita wannan na'urar tana da amfani, kuma ba wani dalili a shari'a da ya nuna haramcin yin amfani da ita, domin tana taimakawa wajen gane yanayin lokaci, amma ba ita ce madogara ba. Shari'a idan ta ba mu madogara, to da ita muke dogara wajen ganin wata, wajen faduwar rana, wajen bullowan alfijir, da wannan muke amfani. Ko da an samu wata na'ura da za ta taimaka, ita sai dai mu mai da ita mai taimakawa, amma wannan madogaran ta asali da shari'a ta bamu, da ita za mu yi aiki. Ta haka yanzu a wajen ganin wata dole da ido za mu jira ganin wata yadda aka saba kallon wata ta yamma, watan azumi, watan sallah da sauransu. Kar mu dogara da wata na'ura da za ta nuna mana wata mu ce da ita za mu yi aiki. To haka ɓangaren bullowan alfijir da faɗuwar rana, kar mu dogara da wannan logician ɗin da zai nuna mana alfijir ya bullo mu ce da shi za mu yi aiki, ko kuma wanda yake nuna mana faɗuwar rana da mu ce da shi za mu yi aiki. Za mu yi aiki ne da madogaran nan da shari'a ta bamu, hatta ya tabayyana lakum al-khayt al-abyad min al-khayt al-aswad min al-fajr. Haka sai an duba yamma, abin nan an duba gabas a gani in alfijir ya bullo, da shi ake aiki. Sai alfijir ya bayyana, hatta ya tabayyana, sai ya bayyana ta hanyar duba gabas. In na'ura ta nuna maka, to ka fito ka duba gabas don ka tabbatar. In ka duba ka tabbatar da cewa alfijir ya bullo, sai ka daina cin abinci. Wannan shine. Amma ba a dogara da na'ura. Ladanai masu kiran sallah Idan an tabbatar da cewa suna da ilimi, sun san lokutan sallah, sun san lokacin bullowan alfijir, an san ladanai ne da sun an zauna an karantar da su, sun san aikinsu, to wannan su ake dogara da su wajen assalatu. Amma duk ladanin da shige yayi kawai afkawa yi da ka san wani idan duniya ta yi masa atishawa tsaki ne sai ya koma shikenan, sai ya tare a masallaci ya mai da kansa ladani da ƙarfi, kiran sallah ma bai iya ba, ikamar bai iya ba, bai san lokutan sallah ba, kawai ta ƙare masa ne sai tare a masallaci, ba wai dan Allah ba. Inda zai samu wata haraka ta bullo da shi kenan zai bar kiran sallah. To kaga wannan duka ba ladane ba ne, ba a kiran su ladane, wannan suna yi ne na wucin gadi kawai, ba su da aikin yi ne suka kama. Amma mutumin da ya zauna ya koyi ladanci, ya karance shi, ya san shi a aikace, ya kiyaye lokutan sallah, yana yin aikin ne da ilimi ala basira, to wannan irin su ne ake dogara da su wajen as-salatu. Da zaran kaga sun yi as-salatu to shikenan. Amma ladanan mu yan shige, masu shige, wannan namu kashi kusan 80 cikin ɗarin su ba wanda ya san lokaci. Shi ma jira yake ya ji wani ya riga shi, da ya ji can wajen cingalan an fara, to shi ma nan sai ya fara. Jira yake ji wani ya fara, shi ma ya fara, amma shi bai san me lokaci ba. Wannan ba la'akari da shi wajen shan ruwa ko wajen sahur ko wani abu irin wannan. Da aka sai ka duba na'ura, in ta nuna maka lokaci yayi sai ka fito ka duba gabas. In ka ga alfijir ya bullo sai ka daina cin abinci. Ta kai hatta ya tabayyana lakum al-khayt al-abyad min al-khayt al-aswad min al-fajr. Tambaya na biyu yana tambaya akan idan mutum ya ji ana kiran sallah kuma yana cikin gida ba cikin masallaci ba, shin zai iya bin ladani ya riƙa maimaita abin da ladani yake faɗa, ko kuma dole sai idan mutum yana cikin masallaci ne yake da damar maimaita abin da ladani yake faɗa? Amsa kan wannan, ko kana cikin gida idan ka ji ladani yana kiran sallah za ka maimaita, ba dole sai in kana cikin masallaci ba. Ko kana cikin masallaci ko kana cikin haraba ko kana cikin gida za ka maimaita. Ya ce to idan mutum yana cikin ban ɗaki zai maimaita ko ba zai maimaita ba? In ya maimaita cikin zuciyarsa babu laifi. In mutum yana cikin ban ɗaki, yana cikin dushi, in ya maimaita da zuciya ba tare da ya furta lafazin ba, ba laifi akan wannan. Amma in dai mutum yana cikin gida ne sai ya maimaita a bayyane, ya furta lafazin ba tare da wani matsala ba. Tambaya na uku yanzu ne na saurare ta, ban ji ta da kyau ba, ina cikin masallacin nan ne ban ji ta da kyau ba, da haka za mu barta sai zuwa gobe insha Allah. Malam zai karanta aya ta 7, faɗin Allah ta'ala: kaifa yakunu lil mushrikina ahadun inda Allah wa inda rasulihi illa alladhina ahadtum inda al-masjid al-haram. Na'am.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. كيف يكون للمشركين عهد عند الله وعند رسوله إلا الذين آهدتم عند المسجد الحرام، فما استقاموا لكم فاستقيموا لهم، إن الله يحب المتقين.
Allah ta'ala ya ce kaifa yakunu lil mushrikina ahadun inda Allah wa inda rasulihi. A jiya mun karanta tafsirin malam game da wannan ayar, dangantakar ayar da ayoyin da suka gabata a lokacin da Allah subhanahu wata'ala yayi bara'a, ya ce bara'atun min Allah wa rasulihi, barranta daga Allah da manzansa. Sannan ya ce anna Allah bari'un minal mushrikina, lalle Allah yayi bara'a daga mushrikai. Sannan ya ce faqtulul mushrikina, ya ce kuma ku kashe mushrikai. Mai yiwa sauran ƙabilu ko ƙabilun Larabawa wannan abun ya ba su mamaki, su yi mamakin wannan bara'ar, su yi mamakin wannan yankewar da wannan umarnin cewa a kashe su, su yi tambayar menene dalili, me yasa, me ya sababi, don me aka warware duka alƙawarra da aka kulla, aka shelanta yaƙi. To sai zama mukamin mukami ne da ya dace a bayyana sababin da ya sa da kuma hikimar da ta wajabta a yi bara'a da mushrikai, hikimar da ta wajabta Allah da manzansa suka yi bara'a da mushrikai, cewa hukunci ne da ya dace da muhallinsa, ba wai an yi wani abu ne na Tsanantawa ko an yi wani abu ne na rashin adalci ko wani abu na karya yarjejeniya ko wani abu irin wannan. Hukunci ne da aka zartar da shi a muhallinsa. Watsar da alƙawullan mushrikai da aka yi musu wani al'amari ne fi ghayatil ihkami was sawab, wani abu ne da aka yi shi wanda ya matuƙar dacewa. Allah ya ce kaifa yakunu lil mushrikina ahadun inda Allah wa inda rasulih. Wannan kaifa istifham ne, yustafhamu bihi anil hal, wato kalma ce da ake yin tambaya da ita game da hali. Ta ce kaifa haluka, yaya halinka yake. Amma a nan istifham ne lil inkar wal isti'bad wal istib'adi bi an yakuna lil mushrikina ahadun. Istifhami ne na inkari da kuma nesantar da yuyuwar mushrikai ya zanto suna da alkawari. Ma'ana an nesantar da abu, ko da za a samu mushriki ya cika alkawari, to can ne ba a rasa ba. Amma galibi mushriki ba mai cika alkawari ba ne. Sai zama wannan inkarun ne lil wuqu'i lal waqi', inkari ne ake game da abkuwar abun, ba wai abin da ya riga ya abku ba. Sannan a ciki akwai tsoratarwa ga masu imani cewa kar su yi sake, wato su aiwatar da haka. Mushrikan da suka warware musu alkawari, to kar su kuma su ci gaba da riƙe musu nasu alkawari. Ana tsoratar da su ne daga yin haka. Duk mushrikin da ya zama baya da alkawari, to ku ba daidai ba ne ku ce za ku ci gaba da riƙe masa alkawarinsa. Abinda ake nufi da mushrikai a nan su ne wa'incan mushrikan waɗanda suka warware alkawarinsu, domin bara'ar da aka yi bara'a ce da aka yi ta a sha'aninsu, sha'anin waɗanda suka warware alkawarra. Ma'ana an yi bara'a ne da mushrikan da suka warware alkawarra, da haka a nan ma da su ake. Lafazin al'ahdu, in aka ce al'ahdu da larabci shine ma yattafiqu shakhsani aw ta'ifatani minan nasi ala iltizamihi bainahuma, shine abin da mutum biyu ko kuma bangarori guda biyu na mutane za su yi ittifaki akan lazumta shi a tsakaninsu, ya zama dole sun lazumta wa junansu shi. To idan sun akkada shi da wani abu da ake ƙarfafa wato alaƙa da shi, to sai a kira shi misaq. Idan sun ƙarfafa shi bima yaqtadi ziyadatul inaya bil wafa'i bihi, sun ƙarfafa shi da wani abu da yake baya samar da ƙarin kulawa wajen cika wannan abin da suke ittifaki a kansa, to sai a kira shi misaq. Lishtiqaqihi min alwathaq, saboda tsago shi da ake daga lafazin alwasaq, wanda shine alhablu aw alqaid, wanda shine igiya ko kuma kaidi, mari da ake daure mahaukaci ko ake daure wani dabba ko fursuna da shi. Idan kuma sun karfafe shi ne da rantsuwa kadai, sun ƙarfafa wannan yarjejeniyar da rantsuwa, sai a kira ta yamin, sai a kira shi yaminan. Me yasa ake ce masa yamin? Saboda lokacin da za su kulla tare da rantsuwa, to kowanne yakan bayar dan uwansa hannunsa na dama, kowanne yakan mika hannunsa na dama, shi ma wancan ya miko hannunsa na dama, sai su yi cappa, sai zama kamar sun yi cappa, kamar sun yi wa junansu mubaya'a, sai su yi rantsuwa akan cewa wannan yarjejeniyar da muka yi yarjejeniya ce da kowa zai kiyaye, ba wanda zai warware. Sai su yi rantsuwa, sai su haɗa hannayensu na dama, sai ake kiranta yamin. Idan kuma bata ƙunshi rantsuwa ba, ko ta ƙunshi rantsuwa tare da wasu abubuwa da suke ƙarfafa alaƙa ko suke ƙarfafa yarjejeniya, sai a kira shi misaq. Idan kuma bai ƙunshi waɗannan abubuwan gaba ɗaya ba, sai a kira shi al'ahad. To kowanne idan an ambata, aka ce al'ahadu ko aka ce al-misaq ko aka ce al-yamin, wanda suke larabawa ne sun san larabci, suna fahimtar wace irin yarjejeniya ce. Ya zama ma'anansa a nan la yanbaghi wa la yajuzu an yakuna lil mushrikina ahadun inda Allah wa inda rasulihi. Baya dacewa kuma baya halatta mushrikai ya zama suna da wani alkawari a wajen Allah da manzansa, domin su wa'annan mushrikan ba sa yin wani addini domin Allah, ba wani addini da suke bauta wa Allah da shi na gaskiya, sannan ba sa yi wa manzan Allah sallallahu alaihi wasallam biyayya. Sannan mutane ne wanda suka saba yaudara, al'adansu ne algadar, in sun yarjejeniya su warware. To duk wanda ya kasance haka shine ɗabi'arsa, to baya dacewa ya zama yana da wani alkawari a wajen Allah ko a wajen manzonsa. Wani abu ne da yi nesa da faruwa. Abin da yake wajibi akan muminai Kashe su a duk inda suka gansu, saboda kafircewar da suka yi wa Allah da kuma kafircewar da suka yi wa manzan Allah da kuma yaƙar da suke yi wa waliyan Allah. Imamu Shanqiti a cikin Al-Azbul Munir, juz'i na 5, shafi na 255, ya ce al-ma'ana anna nabdha uhudihim ilaihim hukmun fi ghayati as-sawab. Sai zama ma'anansa watsar musu da alkawarinsu, yarjejeniyar da aka yi da su, aka watsar musu kayansu. Yin hakan da aka yi, ya ce an yi hakan hukunci ne da aka yi shi fi ghayati sawab, wanda ya kai makura wajen dacewa, waqi'un fi mawqi'ihi, wanda ya abku a mazauninsa, ma'ana hukunci ne da aka yi da ya dace, mawdu'un fi mawdi'ihi, da aka ajiye shi a ma'ajiyarsa. Me yasa? Li'annahum ahlu khubthin, saboda su mushrikai munanan mutane ne, mutane ne da aka san su da munanan al'amurra, wa ahlu adawatin wa makrin lil islam, mutane ne masu adawa da makirci ga musulunci. Yastahiquna nabdha uhudihim ilaihim, sun cancanci a watsar musu da alƙawuransu, wa an yakunu harban, a mai da su kawai abokanan gaba wanda za a yaƙe su. Illa ta'ifata alladhina thabatu, sai fatawagan nan da suka tabbata akan alƙawari ba su warware ba. Yace wa hadha ma'ana qawlihi, to wannan shine ma'anan faɗin sa, kaifa yakunu lil mushrikina ahdun, ta yaya mushrikai za su zanto suna da wani alkawari, ya'manuna bihi ala anfusihim, da za a amince musu da wannan alkawarin, a ba su aminci akan rayukansu, wa amwalihim, a ba su aminci akan dukiyoyinsu, inda Allah, a wajen Allah. Ya amuru nabiyahu bil wafa'i bihi, wanda zai umurci annabinsa cewa ya cika musu wannan alkawarin, wa inda rasulihi, kuma ya zama suna da alkawari a wajen manzansa sallallahu alaihi wasallam, ya amalu lahum bi muqtadahu, da zai riƙa yin aiki da manufar wannan alkawarin a kansu. Ta yaya hakan za ta faru alhali aikinsu ne warware alkawari? Ai hakan ba zai yi ba. Illal ladina ahadtum inda almasjidil haram, sai fa kadai wa'annan da kuka yarjejeniya da su a gurin masallaci mai alfarma. Ai la yanbaghi an yakuna lil mushrikina ahdun ya'manuna bihi adal ladina ahadtumuhum ayyuhal mu'minuna yawm al-hudaybiyah inda al-masjidil haram. Baya dacewa mushrikai ya zama suna da wani alkawari da suka kulla tsakaninsu da muminai wanda za a tsare musu jininsu da dukiyoyinsu da mutuncinsu da shi, in ban da waɗannan da kuka yarjejeniya da su, ya ku masu imani, a ranar sulhul hudaybiyya inda al-masjidil haram, a wurin masallaci mai alfarma. Wa hum mufuna bi ahdihim mustaqimuna alai, alhali su suna masu cika alkawarinsu, suna masu tsayuwa a kansa, ba su warware ba. Wannan su kaɗai ne aka yadda ku cika musu alkawarinsu har zuwa lokacin da kuka yarjejeniya. Ibn Ishaq, kamar da zo a cikin sira ta Ibn Hisham, juz'i na 2, shafi na 544, yake cewa hiya qaba'ilu Bani Bakr, wa'annan da ake magana a kansu su ne kabilun kabilar Banu Bakr, alladhina kanu dakhalu fi aqdi Quraish, wanda su sun shiga cikin alkawarin Qurayshawa, wa ahdihim yawm al-hudaybiyya, da kuma yarjejeniya da suka yi da manzon Allah a ranar Hudaybiyya, sai suka koma ɓangaren Qurayshawa, ila al-muddati allati kanat bayna rasulillahi sallallahu alaihi wasallam wa bayna Quraish. Alkawarin nasu kuma zai zarce har zuwa ƙarshen muddan nan da aka samu daidaito tsakanin Qurayshawa da manzon Allah, tsakanin manzon Allah da Qurayshawa. Falam yakun naqdan illa hadha al-hayy min Quraish. To ba a samu waɗanda suka warware wannan yarjejeniyar ba sai wannan karamar kabila daga Qurayshawa, wa Banu Dil, da kuma Banu Dil min Bakr, su ma daga Banu Bakr. Wannan kabilun su suka warware wannan yarjejeniyar. Fa umira bi itmamil ahdi, sai aka umarci manzo Allah ya cika alkawarin, liman lam yakun naqada ahdahu min Bani Bakr ila muddatihi, ga wanda ba su warware yarjejeniyar su ba daga kabilan Banu Bakar har zuwa lokacin da aka yarjejeniya, su aka ce ya cika musu. Amma wanda suka warware, to su ma wannan a warware yarjejeniyar tsakaninsu. Shanqiti a cikin littafinsa Al-Azmul Munir ya ce arba'u qaba'ila min Kinana bin Mudrika kanu ahla ahadin ma'an nabi sallallahu alaihi wasallam, kanu ahla ahadin ma'an nabiyyi sallallahu alaihi wasallam ma'a Quraish. Yace kabilu ne guda huɗu daga kabilan Kinana bin Mudrika wanda kanu ala ahadin ma'an nabi, sun kasance akan wani alkawari, yarjejeniya da suka yi tare da Annabi sallallahu alaihi wasallam, ma'a Quraishin, tare da Quraishawa. Summa naqada al-ahda minhum Banu Dil bin Bakr bin Abdi Manat bin Kinana. Yace sannan sai aka samu wata kabila da ake kiransu Banu Dil, yan kabilar Banu Bakr ne, sai suka warware wannan yarjejeniyar. Bi an adau ala Khuza'a, ta yadda suka kai farmaki, suka kai hari akan kabilan Banu Khuza'a. Wa naqada ma'ahum Quraish, su ma Quraishawa suka warware yarjejeniyar su da manzon Allah tare da wannan kabilar. Haisu a'anuhum ala Khuzaiyin, a yayin da suka taimaka wa wannan kabila ta Banu Dil akan Banu Khuza'a. Quraishawa suka goya musu baya, ba su fita an yi da su ba, amma sun goyi bayan su. Wa baqiya Banu Damra wa Banu Khuzaima bin Amir wa Banu Mudlish ala ahdihim. Amma sauran kabilun guda uku su ne Banu Damra da Banu Khuzaima da Banu Mudlish, su sai suka tsaya akan yarjejeniyar su, ba su warware ba. Lam yanqudu, ba su warware ba. Wa hum allazina istasnahum Allah, to su ne wanda Allah ya togace su anan, yace illa allazina ahadtum inda al-masjid al-haram. Wa hadhihi al-mu'ahada waqa'a ahduha fi al-Hudaybiyah. Wannan yarjejeniyar ta faru ne a Hudaybiyah, kama alaihi jami'ul mu'arrikhin, yace kamar yanda dukkan malaman tarihi akan wannan suke. Sai dai Allah ya kira wannan guri da suna Masjidul Haram. Yace wallahu jalla wa ala dhakara annaha fil Masjidil Haram. Allah ya ambaci cewa wannan yarjejeniyar an yi ta ne a masallaci mai alfarma. والتحقيق أن الحديبية بعدها في الحل وبعدها في الحرم. Yace amma abin da yake shine hakikani, ita Hudaybiyya wani sashinta yana cikin hurumin Makka ne, wani sashinta kuma yana wajen harami. Wani ɓangare na Hudaybiyya yana cikin harami, wani sashi yana wajen harami. Wa hadhihi al-aya, ce wannan ayar tadullu ala anna mu'ahadat al-Hudaybiyya, tana nuni zuwa ga cewa yarjejeniyar Hudaybiyya waqa'at fi at-taraf minha, ta faru ne a ɓangaren da yake ɓangaren Hudaybiyya ne, alladhi huwa min al-haram, amma wanda yake ɓangaren da yake cikin haramin Makka. Li'annahu jarat al'ada, sai Allah ya kira shi da suna Masjid al-Haram, saboda al'ada ta gudana anna Allah rubbama atlaqa al-masjid al-harama wa arada bihi jami' al-haram. Allah yakan yi itlaqin Masjid al-Haram, amma yana nufin dukkanin haramin gaba ɗaya. Subhanallazi asra bi abdihi laylan min al-masjid al-harami, ana nufin haramin gaba ɗaya, ila al-masjid al-aqsa alladhi barakna hawlahu. Allah yana itlaqin Masjid al-Haram, yana nufin haramin gaba ɗaya. Fal muradu bihi huna, to abinda ake nufi da shi anan, illa alladhina ahadtum fi haramillahi inda al-Hudaybiyah, sai fa kadai wa'annan da kuka yarjejeniya da su a cikin haramin Allah a gurin Hudaybiyah, ɓangaren da yake yankin Hudaybiyah ne kuma yana cikin haramin Makka, anan aka yi yarjejeniyar, shi yasa Allah ya kira ta Masjidil Haram. Ka duba Al-Adhb al-Munir, juz'i na 5, shafi na 286. Shi yasa aka kira shi Masjidil Haram. To wa'annan da suka riƙe yarjejeniyar su ba su warware ba, Allah ya togace su, yace wa'annan su kadai ne za a riƙe musu alkawarin su. Famastaqamu lakum fastaqimu lakum, ay fama dama al-mushrikuna mustaqimina lakum ayyuhal mu'minun, matakar mushrikan nan sun zamo wato masu tsayar da alkawarin a gare ku, ayyuhal mu'minuna, ya ku mu'minai, sun kasance mustaqimina ne lakum ala mu'ahadatuhum, ala abinna ala mu'ahadatihim, sun kasance sun tsaya akan yarjejeniyarsu da ku, ko alama ta'ahadtum alaihi. Wa ma damal mushrikuna mustaqimina lakum ala ma ta'ahadtum alaihi, matakar sun tsayo akan abin da kuka yarjejeniya akan sa basu warware ba. Mutamassikina bima aqadtumuhum alaihi, suna masu riko da abin da kuka kulla na yarjejeniya. Fastaqimu lahum, fastaqimu lahum kazalika ila intihai muddati al-ahd, kuma ku ci gaba da riƙe musu alkawarin su har zuwa lokacin cikar lokacin da aka yarjejeniya. Wa awfu lahum bi ahdihim, ku cika musu alkawarin su. Wala tabda'uhum bi naqdihi, kada ku fara wajen warware musu alkawarin su, ku bari su su fara warwarewa. Waɗancan ma da aka ce ku watsar musu don su suka riga warwarewa ne, saboda alwafa'u bil ahdi min akhlaqil muttaqin, cika yarjejeniya Mutum ya yi alkawari ya cika yana daga cikin ɗabi'un masu takawa. Shi yasa Allah ya ce famastaqamu lakum fastaqimu lahum inna Allah yuhibbul muttaqin. Lalle Allah yana son masu takawa. Ai inna Allah yuhibbul ladina yattaquna Allah. Allah yana son masu kiyaye dokokinsa, fayamtasiluna awamirahu wa yajtanibuna nawahi, su kwatanta umarninsa, wanda suke kwatanta umarnin Allah kuma suke nisantar dangin abubuwa da ya hana. Daga cikin abubuwa da Allah ya hana ko ya yi umarni, annahum yufuna bil uhudi, suna cika alƙawarra. Masu takawa suna cika alƙawarra, wala yaqdiruna, kuma ba sa yin algadar, ba sa yin ha'inci su warware yarjejeniya. Faɗin Allah da ya ce inna Allah yuhibbul muttaqin, tazyil ne, usida bihi at-ta'lil liwujub al-imtisal. Tazyil ne, wato reshe ne aka yi wa ayar, wanda manufar kawo shi dan a nuna dalilin da ya wajabta biyayya ga umarnin Allah, dalilin da ya sa ya zama wajibi a bi umarnin Allah, a yi abin da ya ce, a bar abin da ya hana, saboda shi Allah yana son masu takawa. Wa yubayyinu anna al-wafa'a bil ahdi ila muddatihi ma al-mufina bi ahdihim min taqwallah. Kuma domin wannan ya bayyana cewa cikawa waɗanda aka yi rijejeniya da su alƙawarinsu wanda ba su warware ba, a cika musu alƙawarinsu har zuwa ƙarshen muddar da aka ɗiba tsakaninsu da su, min taqwallahi allati yuhibbuha li ibadi, yana daga cikin takawa da Allah yake so ga bayansa. Wa yuhibbuhum bi sababi tamassukihim biha, wanda Allah yake son su saboda rukun su da wannan takawa. Allah yana son masu cika alƙawari, waɗanda in sun yi alƙawari za su cika, in sun yarjejeniya ba sa karyawa. To Allah yana son wa'innan saboda sun kiyaye dokokinsa. Daga cikin malamai akwai waɗanda suka kalato wasu hukunce-hukunce ƙarƙashin wannan ayar, cewa annal ahad al-mu'tadda bihi fi shari'atil islam huwa ahadul awfiya ghairu nakisi. Ashe alƙawarin da ake lura da shi a shari'ar musulunci har a riƙe shi shine alƙawarin masu cika alƙawari, ba alƙawarin masu warwarewa ba. Mutumin da aka san shi da warware alƙawari, da warware yarjejeniya, da karya alƙawari, to wannan ko yayi alƙawari, wannan ba a ɗaukar wannan alƙawarin nashi a bakin komai, dan an san ɗabi'arsa shine warware alƙawari, baya cikawa. Haka dan ya alƙawari ba za a riƙe wannan alƙawarin ba, dan an san ba mai cika alƙawari ba ne. Wa ana man istaqama ala ahdihi amallahu bi muqtada istiqamati. Kuma duk wanda ya tsayu akan alƙawarinsa, to za mu mu'amalce shi da abin da wannan tsayuwan tashi take hukuntawa. Duk wanda aka yarjejeniya da shi kuma ya tsaya ya riƙe ka'in da na'in, to a mu'amalce shi da irin wannan, shi ma a riƙe masa. Ka ba mutane aiki, wannan yana kulawa da aikinsa yadda ya kamata, wannan kuma yana sakaci da aikinsa. Wanda yake kulawa ka kula da shi fiye da yadda kake kulawa da mai sakaci. Wannan haka ne, aljaza'u min jinsil amal. Iyalinka ne, matanka ne a gidanka, wannan tafi kulawa da kai, tafi baka muhimmanci, tafi sanin kimarka da darajarka, to kai ma ka mu'amalce ta da irin wannan mu'amalar, ka san kimarta, ka san darajarta, ka mutunta ta, ka kyautata mata yadda take kyautata maka. Wadda kuma ta yi watsi da kai, ta yi banza da kai, ta mai da kai ko oho, ta rungume 'ya'yanta, su ne take kulawa da su, kai jira take yi ka mutu kawai ta haye dukiya, ita ma sai ku mu'amalce ta da irin yadda take mu'amaltar ka. Wannan shine musulunci ya koyar da mu wannan. Wa anna liltizama bil uhud min taqwallah. Sannan musulunci ya nuna mana cewa ashe lazimtar alƙawalla yana daga cikin takawa. Kai alƙawari ka cika, wannan tsoron Allah ne, takawa ne wanda Allah yake so. Shi yasa a hadisi manzo Allah ya ce alamomin munafiki uku ne: idan yayi magana zai yi ƙarya, idan yayi alƙawari zai saba, idan an amince masa zai yi ha'inci. Wannan alamomi ne na munafiki, Allah subhanahu wataala ya kare. Sannan Allah ya ce kaifa wa in yazharu alaikum la
كيف وإن يظهروا عليكم لا يرقبوا فيكم إلا ولا ذمة يرضونكم بأفواههم وتعبى قلوبهم وأكثرهم فاسقون.
Allah ta'ala ya ce kaifa wa in yazharu alaikum la yarqubu fikum illan wala dhimma. Malam Gumi, Allah ji kansa da rahama, ya ce kaifa yakunu lil mushrikina ahadun Ta yaya mushrikai zai kasance suna da wani alƙawari akan muminai? Wa in yazharu alaikum, alhali idan har suka samu nasara akan ku, ay yazfaru bikum, idan suka samu rinjayi akan ku, la yarqubu ay yura'u, ba sa lura, ba sa kulawa, fikum, a tattare da ku, illan ay qarabatan, ba sa kula da wata dangantaka, wala zimmatan ko kuma ahadan, wani wato wala zimma ko kuma wani alkawari. In su suke da rinjaye a kanku, to ba su damu da dangantakar da take tsakaninku ba, uwa ɗaya uba ɗaya kuke, wa da ƙane kuke, ba ruwansu da wannan. Ba su damu da duk wani alkawari da kuka yi tsakaninku na yarjejeniyar tsagaita wutar yaƙi. In dai su suke da ƙarfi, suke da rinjaye, ba za su lura da wannan ba. Bal yu'zunakum mastata'u, za su cutar da ku da gwargwadon ikon da suka samu a kanku. Yace wa jumlatu sharti hal, wannan jumla ta sharadi hal ne da ya ce wa in yazharu alaikum, ay wal halu in yazharu alaikum, alhali idan sun samu rinjayi akan ku, abin da zai faru da ku kenan. Ba sa lura da wani zumunci, wata dangantaka da take tsakaninku da su, ba sa lura da duk wani alkawalin da yake tsakaninku. In dai su suke da rinjayi, to za su cutar da ku. Yurdunakum bi afwahihim, idan kuma ku kuke da rinjayi akan su, to sai su yi ƙoƙarin gamsar da ku da bakunansu, bi kalamihim alhasan, da maganganunsu masu daɗi, wa ta'ba qulubuhum, amma zakatansu su ki abin da suke faɗa da bakinsu, zakatansu su ki alwafa'a bihi, su ki cika abin da suka faɗa da bakinsu. Wa aktsaruhum fasiqun, kuma yawa yawan su fasikai ne, naqiduna lil ahdi, masu warware yarjejeniya ne. Dangantakar ayata wadda ta gabata, a lokacin da Allah subhanahu wata'ala yayi inkarin mushrikai ya zama suna da wani alkawari akan muminai, Allah ya ce hakan ba zai yiwu ba a ce mushrikai suna da wani alkawari akan muminai da muminai za su ci gaba da riƙe musu shi, alhali suna warware yarjejeniyar da suka kulla tsakaninsu da muminai. A nan kuma sai bayyana sababin da ya wajabta wannan inkari. Sabab ka kaifa wa in yazharu alaikum, wannan istib'adu thabatil mushrikina alal ahdi, ana nuna cewa mushrikai ba sa tabbatuwa akan alkawarin da suka yi. Wannan abu ne da ya yi nesa da faruwa, ko da zai faru to baya yawan faruwa. Mushrikai su yi wa muminai alkawari kuma su cika, wannan ko da zai faru illa nadiran, baya faruwa illa nadiran. Wastinkaru an yakuna lahum ahadun haqiqun bil mura'at, sannan ana yin inkari ga ya zanto mushrikai suna da wani alkawari da ya zama wajibi a cika musu, alhali suna warware yarjejeniya, ba su da wani alkawari da ya wajaba a cika musu tunda sun zama mayaudara. Wa bayanun lima yakunu alaihi amruhum inda zuhurihim alal mu'minin, sannan kuma ana bayyana mana yadda al'amarinsu yake kasancewa a duk lokacin da su ne suke da rinjayi akan muminai, to ba sa lura da wata dangantaka, ba sa lura da wani alkawari. Idan kuma muminai ne suke da rinjayi a kansu, sai su sa yaudara da baki, su riƙa ƙoƙarin gamsar da su da bakunansu, amma zukatansu ba sa cika abin da suke faɗa da bakunansu. Kina amfanin maimaita lafazin kaifa an kawo shi ne duk saboda ta'akidi, a kuma yi shimfiɗa domin ambaton sababin da ya sa aka ce musulmai su yaƙe su, su jefar musu da alƙawuransu kuma su yaƙe su. A ambaci sababin da ya sa aka kausasa harshe a kansu, aka tsoratar da musulmai game da su. Malam Alusi a tafsirinsa ya ce wa hasful fi'ili ba'da kaifa huna, shafe fi'ili da aka yi bayan kaifa, likaunihi ma'lumun min al-ayati sabiqa, saboda kasancewarsa sananne a ayar da ta gabata. Ayar da ta gabata an ce wato wa kaifa wa in yazharu alaikum. A ayar da ta gabata Allah ta'ala ya ce kaifa yakunu lil mushrikina ahadun, ko kaifa yakunu lil mushrikina ahadun. To nan ba sai an sake maimaita wa kaifa yakunu lil mushrikina ahadun ba, sai aka ce kaifa wa in yazharu alaikum. Ba sai an ce kaifa yakunu lil mushrikina ahadun wa in yazharu alaikum, ba sai an maimaita ba, saboda an riga an ambace shi a baya. Yace likaunihi ma'luman min al-ayati as-sabiqa walil idhari bi anna an-nafsa mustahdira lahu, domin kuma ayi izina, ayi nuni zuwa ga cewa ita rai tana iya halarto fi'ilin ko da ba a kawo shi ba, tana iya halarto shi.
Sannan kuma mutaraqqiba li wurudi ma yujibu istinkari, tana lura saboda me? Saboda zuwan abin da yake wajabta a yi inkarinsa. Abin da ambato me abin da yake wajabta wa in yazharu alai, wannan abin da ya zo to ya nuna cewa zuciya tana iya muraqabar fi'ilin ko da ba a kawo shi ba, wanda shine ta yaya alkawari zai yiwu a gare su. Kaifa yakunu lahum ahad, kaifa yakunu lil mushrikina ahad, ta yaya wani alkawari zai kasance ga mushrikai wanda za a riƙe shi a kiyaye musu shi, alhali ga al'amarinsu yadda yake. A larabci ba laifi ba ne shafe fi'ili wanda ko da ba a kawo shi ba za a fahimce shi. Fi'ilin kaifa wanda yake biyo bayan kaifa ana yawan share shi a larabci. Jumla haliya ita take nuni zuwa gare shi. Aljumlatul haliya wanda za ta biyo baya ita take nuni zuwa ga wannan fi'ilin, kamar yadda aka yi a nan wa in yazharu alaikum, wanda shi ne hal din kaifa wa in yazharu alaikum, kaga yana nuni ai kaifa yakunu lahum ahad wal halu in yazharu alaikum. Kaga wannan jumla din haliya ita take nuni zuwa ga fi'ilin, ko ba a kawo shi ba ana fa'into shi daga wannan jumla haliya. Wannan ya yi yawa a maganganun Larabawa tun a da, kamar faɗar Ka'ab al-Ghanawi da yake wa ɗan uwansa al-Mighwar waƙe na rasa'i, yake cewa khabartumani annama al-maut fil qura kaifa wa hadhi hadbatun wa kathibu. Wa khabartumani, ya ce kun bani labari ku biyu, annama al-maut fil qura, cewa kadai mutuwa tana cikin alƙaryu ne. To fa kaifa, to yaya haka zai kasance? Kaga maimako ya ce fa kaifa yakunu zalik, bai faɗi wannan ba, sai ce wa kaifa wa hadhi hudbatun wa kathibu, yaya haka zai kasance alhali ga tududdanan, ga gurere nan masu tudu, ga wurere, sai kai gudu ka haye guri mai tudu in ka ga mutuwa. Ba sai kai gudu ka haye wani tudu na rairayi ko ka haye wani dutse ba, ta yadda mutuwa ba za ta iya kama ka ba. Wannan yana faɗar wannan, kaga sai share fi'ilin kaifa saboda ya riga ya gabata a baya, bayaninsa ya riga ya gabata a baya. Ma'anar maganar fa kaifa yakunu al-mautu fil qura wa hadhi hudbatun wa kathib, ga tududdanan me zai hana su gudu su haye? To abin da ake nufi da shi a nan, ai kaifa yakunu lahum ahadun mu'taddun bihi inda Allah wa rasuli, ta ya zai kasance suna da wani alkawari wanda za a lura da shi a wajen Allah da manzansa? Wa haluhum, alhalinsu, yadda halinsu yake, annahum in yazharu alaikum, su mushrikan nan idan har suka samu rinjayi akan ku, la yarqubu fikum illan wala zimma, ba sa kiyaye a tattare da ku illan wata dangantaka, wala zimmatan ko kuma wani alkawari. Faɗinsa yazharu alaikum, ma'anansa yazfaru bikum wa yaglibukum, idan sun samu rinjayi, sun samu galaba akan ku. Da larabci akan ce zahartu ala fulani, na samu rinjayi akan wani, ai galabtuhu, na samu galaba akan sa. Allah ya ce fa ayyadna alladhina amanu ala aduwwihim fa asbahu zahiri, sai muka taimaki waɗanda suka yi imani akan makiyansu, sai suka wayi gari zahirina, ay ghalibina, su ne masu rinjayi. Da ya ce la yarqubu fikum, ay la yura'u fi sha'nikum, ba sa lura a cikin sha'aninku. Akan ce raqaba fulanu shay'a, wane ya kula, ya lura da abun. Yarqubuhu, yana kula da shi, idza ra'ahu wa hafizahu, idan ya kula da abun ya kiyaye shi. Raqibul qaumi shine harisuhum, ce raqibul qaum shine harisul qaum, wanda yake gadin mutane, sai a kira shi raqibul qaum. Yana la yarqubu fikum ay la yura'u fi sha'anikum illa wala zimma, ba sa lura, ba sa kulawa, ba sa kiyayewa a cikin sha'aninku illan wala zimma. Lafazin al-illu yutlaqu ala al-ahdi wa ala al-muraqabati wa ala al-hilf, ana itlaqin sa akan yarjejeniya, ana itlaqin sa akan qaraba, dangantaka ta zumunta, ana itlaqin sa akan al-hilfu, shine haɗin gwiwa. Ibn Jarir al-Tabari Yake cewa bayan ya koro maganganun malamai akan lafazin al'illu, sai ke cewa wa aulal aqwali fi dhalika bis-sawab an yuqala, magana mafi kyau wadda tafi dacewa da daidai game da kalmar al'illu shine a ce ismun yashtamilu ala ma'anin salasatin, suna ne da yake kunshe da ma'anoni guda uku, wa hiya al-ahdu wal aqdu, wa hiya al-ahdu wal aqdu wal hilf wal qaraba. Wanda shine al-ahdu, dangantaka da za a kulla, yarjejeniya, wal aqdu, da al-ahdu da al-aqdu duk abu ɗaya ne, wata yarjejeniya da za a kulla, wal hilfu da haɗin gwiwa, wal qaraba da kuma dangantaka ta zumunci. Daga cikin dalilan da suke nuni zuwa ga kalmar al'illu tana nufin zumunci, an samu wannan a cikin waƙe-waƙen Larabawa, irin waƙe-waƙen Larabawa kamar Muqbil yana cewa afsadan nasa khulufun khalafu qata'ul illa wa araqar rahim. Ce afsadan nasa khulufun khalafu qata'ul illa wa araqar rahim. Yace waɗanda suka lalata mutane su ne wasu halifofi da suka maye gurbin halifofin da suka wuce. Qata'ul illa, wanda suka yanke duk wata dangantaka, wal a'raq wa araqar rahimi, suka yanke duk wasu jijiyoyi na zumunci da suka zo duk sai suka raba zumunta. Ay qata'ul qaraba, kaga sai kira al ill, ya ce qata'ul illa, sai suka yayyanke zumunta. Wannan awaƙen su ne na Larabawa. Dalili kuma da yake nuna cewa tana nufin al'ahadu da Larabci, faɗar wani da ya ce wajadnahum kadhiban illuhum wa dhul illi wal ahdi la yakdhibu. Yace wajadnahum kadhiban illuhum, mun same su kadhiban illuhum, alƙawarin su maƙaryaci ne, alƙawalin da suka yi alƙawali ne na ƙarya. Wa dhul illi, ya ce ma'abucin alƙawari, wal ahdi da yarjejeniya, la yakdhibu, ai baya ƙarya. Haka nan zaka fassara al-illu da ya ce wajannahum kadhiban illuhum, al-illu a nan bi ma'ana al-ahad. To duka zaka samu yana ba da wa'annan ma'anonin. To idan kalma ta kasance tana kunsar, kalmar ta kasance tana kunsar wa'annan ma'anonin guda uku, sannan Allah bai keɓance wata ma'ana daga cikin wa'annan ma'anonin guda uku ba banda wata, to abin da yake shine daidai an ya ummu zalik, a ɗora kalmar akan dukkanin wa'annan ma'anonin, kamar da Allah ya game ya ɗora ta akan wa'annan ma'anonin gaba ɗaya. La yarqubu fikum illan, ba sa kiyaye wata dangantaka a cikin ku, dangantaka ce ta zumunci ko dangantaka ce ta yarjejeniya ko dangantaka ce ta haɗin gwiwa, ba sa kiyayewa. Malam Shanqiti a cikin Al-Azbul Munir, juz'i na 2, shafi na 293, da yayi magana akan wannan zaɓi na Ibn Jarir, ya ce wa hadha alladhi dhahaba ilayhi, wannan abin da Ibn Jarir ya tafi zuwa gare shi, huwa min hamlil mushtaraki ala ma'anihi, yana daga cikin abin da malamai suke cewa hamlul mushtaraki ala ma'ani, ɗora kalma wadda take ba da ma'anoni da yawa da suka yi tarayya a cikinta, ala ma'anihi, akan ma'anonin gaba ɗaya. Sai ya ce wa hamlul mushtaraki ala ma'anayaihi aw ma'anihi mimma ikhtalafa fihi ulama'ul usul. Yace ɗora kalma da ta ƙunshi ma'anoni da yawa a ɗora ta akan ma'anonin guda biyu ko ma'anonin duka gaba ɗaya in sun fi biyu, wani abu ne da malaman usul suka yi saɓani a kansa. Yace wallazi harrarahu almuhaqqiquna min usuliyyi ashab almadahib alarba'a. Yace amma abin da malamai almuhaqqiquna suka tabbatar, suka yi taharirinsa daga malaman usul na ma'abuta mazhabobin nan guda huɗu, Hanafiya, Malikiya, Shafi'iyya, Hanbaliya, huwa jawazu hamlil mushtaraki ala ma'anayaihi aw ma'anihi, shine halaccin dora lafazi mushtarak wanda yake ɗauke da ma'anoni da yawa a dora shi akan ma'anoninsa duka, ko a dora shi akan ma'anoninsa guda biyu, ko ma'anoninsa duka gaba ɗaya. To kaga ashe a nan abin da Ibn Jarir yayi bai saba wa usul ba, ko bai saba wa maganganun Larabawa ba. Da haka za mu ɗora kalmar illan akan waɗannan ma'anonin nata gaba ɗaya. Ta yaya za su kiyaye muku? Ta yaya za ku kiyaye musu yarjejeniya tsakaninsu? Fa kaifa yakunu lahum ahadun? Ta Yaya wani alkawali zai kasance a gare su? Wa in yazharu alaikum, alhali idan sun samu rinjayi akan ku, la yarqubu fikum illan, ba sa lura, ba sa kiyaye wata dangantaka a tattare da ku ta yarjejeniya ko ta zumunci ko ta haɗin gwiwa, wala zimma, ai wala zimmatan, haka kuma ba sa kiyaye yarjejeniya ta me, yarjejeniya ta alkawari. Azzimmatu da larabci kullu amrin lazimaka, kullu amrin lazimaka, duk wani al'amari da ya lazumce ka ya zama dole a kanka, to ya zama zimma, ana ce masa azzimma. Bi haisu idza dayya'tahu lazimaka mazamma, ta yadda wannan abin idan ka tozarta shi to ya zama dole za a zarge ka. Duk abin da in ka tozarta shi za a zarge ka, to ya zama zimma a wuyanka. An gane ko? Ko kuma ma yutazammamu bihi ay yushanabu fihi dham, abin da ake gujewa zargi game da shi, abin da kake gujewa zargi kar ka aikata shi a zarge ka, shi ma ya zama zimma. A nan malamai sun suka fassara shi da alkawari, samu wannan tafsiri daga Ibn Abbas da kuma sauran malaman tafsiri da suka biyo baya, galibinsu su Ibn Kasir da sauransu, duk sun tafi akan azzimma ana nufin al'ahad, ba sa kiyaye wani alkawari akan ku. Sai zama ma'anansa bi ayyati sifatin aw bi ayyati kayfiyatin yakunu lil mushrikina ahadun inda Allah wa inda rasulih. Da wace sifa ne, da wace kaifiya ne mushrikai za su kasance suna da alkawari a wajen Allah da wajen manzansa? Wal halu al ma'hudu minhum, alhali abin da suka saba, annahum in yazfaru alaikum, in yazfaru bikum wa yaghlibukum, idan sun samu nasara a kanku, sun yi galaba a kanku, la yura'u fi amrikum la ahdan wala hilfan wala qarabatan wala haqqan min al-huquq. Alhali in sun samu rinjayi a kanku, ba sa lura da wani alkawari ko wani haɗin gwiwa ko wata dangantaka ko wani haƙƙi daga cikin haƙƙoƙinku da yake kansu, ba sa lura da wannan, za su cutar da ku yadda suke so. In yaskafukum yakunu lakum a'da'an, suna samun galaba a kanku, za su kasance tatattun maƙiya a kanku. Yurdunakum bi afwahihim, suna yardar da ku da bakunansu. Lokacin da Allah ya bayyana halinsu tare da muminai a lokacin da suke da rinjayi, shine ba sa takaita musu ɓanna, za su cutar da su yadda suke so. A nan kuma sai Allah yake so ya ambaci halinsu a lokacin da muminan ne suke da rinjayi a kansu. Idan muminai ne suke da rinjayi a kansu, to halinsu sai ya zama yurdunakum bi afwahihim wa ta'ba qulubuhum, suna ƙoƙarin gamsar da ku da bakunansu, amma zukatansu suna kin haka. Ay yaqulu lakum al-mushrikuna bi alsinatihim kalaman tayyiban yurdikum ayyuhal mu'minun, mushrikan nan za su riƙa gaya muku maganganu masu daɗi da za su gamsar da ku ya ku masu imani. Lakinna qulubahum tamtani'u bi an tuwafiqa ma yantiquna bihi, sai dai zukatansu suna kin dacewa da abin da suke furtawa da bakinsu. Fahiya muntawiyatun ala bughdikum wa adawatikum, zukatansu suna kulle da ƙiyayyar ku da adawar ku, wal imtina'i an mahabbatikum, da kuma kin son ku a cikin zukatansu, wa dukhuli fi dinikum, da kuma kin shiga addinin. Da baki za su gaya muku abin da kuke so ku ji mai daɗi, saboda tsabar ƙwarewa wajen yaudara, amma zuciyarsu ba ta ƙaunar ku, ba ta son addininku, ba abin da yake cikinta sai ƙiyayya da adawa da ku. Faɗin Allah da ya ce yurdunakum bi afwahihim wa ta'ba qulubuhum, wannan ziyaratu bayanin ne lil ahwal al qabiha al mulazimati li ha'ula'i al mushrikin. Ƙarin bayani ne akan munanan halaye da suka lazimci wa'annan mushrikan, munanan halayen da suke tare da su a koyaushe. In ka ga ba su nuna su ba, to koyewa suka yi saboda wata maslaha. Ay anna haula'i al mushrikin in yaghlibu ayyuha al mu'minun fa'alu bikum al afa'il, in su suke da rinjaye akan ku, to za su aiwatar da kowace irin cutarwa akan ku. Wa tafattanu fi idha'ikum, haka za su wato dage su wato su fitinu wajen cutar da ku, min ghairi an yuqimu wazan, ba tare da sun tsayar da wani ma'auni na wata kima da take tsakaninku da su ba.
Lima bainakum wa bainahum min uhudin wa mawasiq wa qarabatin wa silat, ba tare da sun tsaya sun lura da wani abu da yake tsakaninku da su ba na dangantaka ko yarjejeniya ko alƙawulla ko wani abu da ya kama da haka. Amma idza kanat al-ghalabu lakum, ghalabatu lakum, amma idan ku kuke da rinjayi, fa innahum fi hadhihi al-hala, to a wannan halin sai su canza salo, yurdunakum bi afwahihim, sai su gamsar da ku da bakunan su, ay yu'tunakum min alsinatihim kalaman ma'sulan irda'an lakum, da baki sai su riƙa gaya muku magana mai ɗan karen zaki, sai ka ce zuma, dan su gamsar da ku. Amma wa hum fil waqti nafsihi ta'aba qulubuhum, amma a daidai wannan lokacin zukatan su ba su yarda da abin da suke faɗa ba. Zukatan da suke cike da hasada da kiyayya ba sa goyon bayan abin da suke faɗa. Za su shigo ƙasar ku su gaya muku maganganu masu daɗi, za su taimake ku, za su yi kaza, za su yi kaza, don su samu biyan bukatarsu. Amma cikin zuciyarsu ba haka abin yake ba. Kamar faɗin Allah ta'ala ne a wata aya, ya quluna bi afwahihim ma laysa fi qulubihim, suna faɗa da bakunan su abin da baya cikin zukatansu. A suratu Ali Imran Allah ya ce, ayyuhal ladina amanu la tattakhizu bitanatan min dunikum la ya'lunakum khabalan waddu ma anittum qad badat al-baghdha'u min afwahihim wa ma tukhfi suduruhum akbar. Ya ku masu imani, kada ku riƙe abokanan asiri, abokanan haɗin gwiwa, min dunikum, daga wasunku wanda ba muminai ba. Idan ka mayar da wanda ba mumini ba, ka ɗauki wani kafiri ka mayar da shi shine abokinka, abokin sirrinka, Allah ya ce la ya'lunakum khabala, to ba sa takaita muku ɓanna. Waddu ma anittum, gurin su shine abin da zai wahalar da ku, ya cutar da ku. Qad badatil baghda'u min afwahihim, haqiqa qiyayya ta bayyana daga bakunan su. Wa ba tukfi suduruhum akbar, amma abin da kirazan su suke ɓoye da shi shine mafi girma. Allah ce qad bayyana lakum al-ayati, mu dai mun riga mun bayyana muku ayoyi, in kuntum ta'qilun, in kun kasance masu hankali. Ha antum haula'i tuhibbunahum, ya ce ha antum, ya wato ha harfu tanbihin, ya ku ga kunan, haula'i wa'innan da ake magana da ku, tuhibbunahum, kuna ƙaunar su, wala yuhibbunakum, amma su ba sa son ku. Wa tu'minuna bil kitabi kullihi, kuma kuna yin imani da littafi dukkansa. Wa idza laqukum qalu amanna, idan sun haɗu da ku za su ce muku mun yi imani. Wa idza khalu, amma idan sun koma wajen shedanansu, addu abinna addu alaikum al anamila, addu alaikum al anamila min al ghaiz, za su cizi yatsa akan ku saboda takaici. Allah ya ce qul mutu bi ghaizikum, ka ce musu ku mutu da takaicinku. Inna Allah alimun bi zati sudur, lalle Allah masani ne game da abin da yake cikin zukata. In yamsaskum, in tamsaskum hasanatun tasu'uhum, idan wani kyakkyawan abu ya same ku, ku musulmi, kun samu ci gaba, kun samu nasara, wannan abin sai ya bakaita musu rai. A ce ƙasar Nijar ta ci gaba, ƙasar Nijar ta samu ƙarin kaza, ta samu ci gaba ta fannin tattalin arziki, ta fannin tsaro, sai su ta jin bakin ciki. Wa in tusibuhum sayyi'atun yafrahu biha, wa in tusibukum sayyi'atun yafrahu biha, amma idan wani mummunan abu ya shafe ku sai su ta farin ciki da wannan. Allah ce wa in tasbiru wa tattaqu, suna jin an ce an kashe soja 100 a Nijar, soja 50, soja 20, an kashe faran hula kaza, tattalin arzikinsu ya yi ƙasa, tsadar mai, tsadar abinci, sai su yi ta farin ciki. Haka kafirai suke. Allah ce wa in tasbiru, idan kuka yi haƙuri, wa tattaku, kuka kiyaye dokokin Allah, la yadurrukum kaiduhum shay'a, to kaidinsu da mugun kullinsu da makircinsu ba zai cutar da ku da komai ba. Inna Allah bima ya'maluna muhit, lalle Allah a zagaye yake game da abin da suke aikatawa. Suratu Ali Imran daga aya ta 118 zuwa aya ta 120. Ku je ku saurari tafsirin da muka yi ma wa'annan ayoyin a bara ko bara waccan ne, tafsirin da muka yi musu a tafsirinmu na suratu Ali Imran. Sai aka ƙayyade yardarwan tasu da bakunansu, aka ce yurdunakum bi afwahihim, dan a nuna mana cewa maganansu mujarradin lafazi ne kawai, da bakunansu ne suke ƙoƙarin gamsar da ku, bakunan ne suke ƙoƙarin gamsar da ku, amma zukatansu ba sa gaskatawa. Wa ta'ba qulubuhum, amma zukatansu sun ƙi abin da bakinsu yake faɗa. Wa aksaruhum alfasiqun, kuma yawa yawan su fasikai ne masu ficewa daga yi wa Allah da'a. A Ay kharijuna an hududil haqqi, munfasiluna anhu, abin nan, munfasiluna an kulli fadilatin wa karama. Mutane ne masu ficewa daga dukkan wani abu na falala da karamci. Domin kalmar alfisqu shine alkhuruju wal infisal, shine fita da kuma rabewa. Akan ce fasaqatir ratbatu idza kharajat an qishratiha. Idan dan ice ya fito daga cikin kwansansa, sai a ce fasaqatir ratbatu, ko a ce fasaqa fulanu idza kharaja an hudud shar. Idan mutum ya fita daga iyakokin shari'a, sai a ce fasaqa. Wani zai iya tambaya ya ce, to me ya amfanin sifata kafirai da cewa fasikai, a ce yawa yawan su fasikai ne, alhali su kafirai ne, kuma kafirci ya fi fasikanci muni? To ta ya kuma aka sifata su da fasikanci a gurin da ake ƙoƙarin a kai makura wajen zargin su? Sannan kuma kafirai dukkaninsu fasikai ne, to ta yaya za a ce yawa yawan su fasikai ne? Malamai suka ce ai su kafiran hawa hawa ne. Akwai wanda kafiri ne amma yana da addininsa da yake bi na kafirci, amma yana da adalci a cikin addininsa, ya san mutunci, ya san daraja, ya san kima. Wanda kuma bai san wannan ba. To masu kiyaye alkawari daga cikinsu, to kaga su ne 'yan kaɗan, amma wanda ba sa kiyaye su suka fi yawa, su ne fasikan, su ake nufi da fasikan. Domin abin da ake nufi da fasikanci a nan shine warware yarjejeniya. To daga cikin mushrikan akwai wanda suka warware yarjejeniyar, wanda su ne mafi yawa. Akwai kuma waɗanda suka riƙe ba su warware ba, wanda su ne 'yan kaɗan. Shi yasa aka ce wa aksaruhum fasiqun, yawa yawan su fasikai ne, yawancin su fasikai ne. Wasu malamai suka ce ta'abiri da aka ce wa aksaruhum li anna minhum man qada Allahu lahu bil iman, saboda cikin su akwai wanda Allah ya hukunta zai yi imani nan gaba. Wasu kuma suka ce abin da ake nufi da shi bil aksariya al kullu, ana nufin dukkan su. Wa aksaruhum ana nufin kulluhum. Wa aksaruhum fasiqun ay kulluhum fasiqun, gaba ɗayan su fasikai ne. Amma maganan farko ita ce mafi mafi kyau. Abinda ake nufi da fasikanci a nan karya wannan yarjejeniyar. To yawancinsu sun karya yarjejeniya, ‘yan kaɗan ne wanda ba su karya ba. Shi yasa aka ce yawansu yawa yawansu fasikai ne. Da wannan muke ganin cewa wannan ayar mai daraja hakika ta sifata wa'annan mushrikan da wata sifa da ta kai makura wajen muni, saboda idan sun kasance suna da ƙarfi, to sukan yi fajirci, su yi ɓanna, su cutar da musulmi, su yi watsi da kowane alkawari da yake tsakaninsu da musulmi, su yi watsi da duk wata dangantaka da take tsakaninsu da musulmi, su yi watsi da duk wani urfi da aka yi aka tafi a kansa in su suke da galaba. Amma idan suna jin rauni a tare da su, suka kasance a cikin halin da muminai sun fi su ƙarfi, to za su riƙa zuwa su yi ƙoƙarin gamsar da muminai da bakunansu, suna faɗa musu kalmomi masu daɗi da za su kwantar musu da hankali, amma zukatansu suna ƙin wannan abin da suke faɗa da bakunansu. Za ka samu a koyaushe mutanen da ba sa tare da gaskiya, wannan ita ce ɗabi'arsu. In su suke da galaba akan masu gaskiya, za su cutar da su ta kowace hanya, sai ƙoƙarin murƙushe su. Amma in masu gaskiyar ne suke da galaba, sai su munafurci, sai su sa munafurci, su riƙa zuwa da baki suna ƙoƙarin gamsar da ku a haɗa kai, ku zo mu haɗa kai, mu gane ma juna, a zauna lafiya, a yi kaza, a yi kaza, a yi kaza. Amma ta ƙarƙashin ƙasa ba shine manufarsu ba. Zukatansu ba su yadda da abin da bakunansu suke faɗa ba. Wa aktsaruhum fasiqun, yawa yawan su fasikai ne. Ay anna al-ghadra mulazimun lahum fi halatai quwwatihim wa da'fihim. Yaudara abu ne da yake lazimtar su a halin ƙarfinsu da halin rauninsu. Shi kafiri da mushriki, in yana cikin halin rauni yayi yaudara, in yana cikin halin ƙarfi yayi yaudara. In suna cikin halin ƙarfi, la yarqubuna fi mu'minin illan wala zimma, ba sa lura da wata dangantaka ko wata zumunta ko wani alkawari, za su cutar da ku yadda suke so. Ba ruwansa da shi kaninka ne, kai kanansa ne, ko uwa ɗaya uba ɗaya kuke, zai cutar da kai tunda kai musulmi ne, shi kafiri ne. Amma wa fi halati da'fihim, idan suna cikin rauni, yukhadi'una wa yudahinu, za su sa yaudara, sai ta ƙoƙarin mudahana don su samu wata fursa, su samu wata dama Da za su yi amfani da ita domin su samu galaba akan masu imani. To mutumin da wannan shine halinsa, kuma Allah ya riga ya bayyana maka, ya tona maka, ya tona masa asiri a idanka, kuma za ka tsaya kana ƙoƙarin ganin cewa wai sai ka haɗa gwiwa da shi, ko rayuwarka ba za ta iya inganta ba sai tare da shi, wannan ko shakka babu wauta ne da jahilci. Idan mun zo darasi mai zuwa za mu tashi aya ta gaba, kuma gobe insha Allah shine darasinmu na ƙarshe. Daga gobe za mu rufe tafsirin insha Allah, za mu karanta ko da aya ɗaya ne, sai kuma mu rufe sai a bayan Ramadana insha Allah. Da fatan abin da muka faɗa ya zama daidai, Allah ya ba mu lada, kurakurai Allah ya yafe mana. Subhanakallahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Wa salli allahumma wa sallim wa barik ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.